A jiya Laraba ne shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi mi'ara koma baya game da sayar da daukacin hannun jarin kamfanin mai na Mobil Producing Nigeria Limited ga Seplat Energy Offshore Limited. Game da wannan kwan gaba kwan baya da wasu ke ganin babban abin kunya ne ga gwamnati irin ta Najeriya. Mun ji ta bakin shugaban tsangayar nazarin shari'a da ke Jami'ar Bayero ta Kano a tarayyar Najeriya, Farfesa Usman Zunnurain Shu'aib, ga dai abin da yake cewa.
Gaskiya al'amari yanda abu ya kamata, shi yasa shi shugaban kasa banda mashawarta yake da kuma ministoci. To kamata a ce dukkan abin da zai je gaban shugaban kasa har a zartar da shi, ya bi matakan da za a duba shi duba na tsanaki, dan kar ma a samu kan bakan baya. Kafin ma a zo kan maganar ministoci da mashawarta, akwai su wanda ake kira technocrats, ma'ana gogaggun ma'aikatan gwamnati da sun san ciki da bai na abubuwan da ake magana kansu. Sai sun gama nazartar duk takardun da suka shafi wa'annan al'amuran, sun sassa hannu, sun fita su, sun yi samari, sannan ya zo gaban shugaban kasa, har shugaban kasa ya sa hannu ya bada amincewa akan wannan abin da ake bayani kan shi. To amma lokacin da za a samu kon gaba kon baya a cikin harkar gwamnati, abin da ya shafi matsayi na shugabanci, to gaskiya wannan abin takaici ne ba dan ƙarami ba, kuma abu ne da bai dace ba a ce yana faruwa cikin wannan al'umma ta mu. Sakaci ne kenan aka samu ta ɓangaren su gaskiya. Kuma irin wa'annan din ana ganin ire-iren wannan abun, ana ganin shi yana faruwa a ɓangaren wannan gwamnati gaskiya sosai, wanda kuma bai kamata ce yana faruwa ba ko kaɗan.
Kalaman Farfesa Usman Zunnurain, shugaban tsangayar nazarin harkokin shari'a da ke Jami'ar Bayero ta tarai wato ta jihar Kano a tarayyar Najeriya.
Sauraron mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da Hausa Media Circle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.